Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Kamar yadda kuka sani, sunana Nura Ibrahim daga tashar DG Natech. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi kala-kala a wannan tasha tamu mai albarka, yau ma mun ƙara kawo muku wani muhimmin bidiyo ta yadda za ka dawo da duk abin da aka goge a wayarka na tsawon lokaci. Amma muna tunatar da ku, wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana alaman subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa, ya zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo zai samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Mun ajiye link ɗin wannan application ɗin a description. Daga zarar ka zo ka taɓa daidai gurin rubutun nan, za ka ga ya nuna maka wannan shine link ɗin application ɗin. Da ka taɓa link ɗin, zai kai ka inda za ka yi download kai tsaye. Yawwa, bayan ka taɓa link ɗin ka sauke application ɗin. To daga zarar ka taɓa application ɗin domin buɗewa, zai nuna maka haka, sai ka danna allow. Sai ka ƙara danna agree. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, ga application ɗin na ya buɗe. Wannan ita ce fuskar application ɗin. Abu na farko da za ku duba, za ku ga abu na farko shine recover lost photos on Android. Za ka iya mai da hotunanka da ka rasa a wayar Android. Abu na biyu kuma za ka ga ya nuna maka videos. Abu na uku audios. Abu na huɗu document. Ok, sai abu na ƙasa kuma za ku ga WhatsApp. Gashi nan recover lost WhatsApp data. Za ka iya mayar da duk wasu data, bayanai da ka rasa a cikin WhatsApp. Misali, abu na farko gashi nan WhatsApp chat history. Duk wani chatting da ka taɓa yi a WhatsApp a wayarka ko a layinka, to za ka iya mayar da shi ko da ka goge shi ko ka canja waya, za ka iya mai da shi ta cikin wannan gurin. Na biyu kuma zai nuna maka gashi nan WhatsApp photos. Duk wasu hotuna da aka taɓa tura maka ko ka taɓa turawa a WhatsApp, nan gurin za ka iya mayar da su ko mun daɗe wasu ko da an goge su. Sai na uku WhatsApp document. Nan ma duk wani irin ko file ko wani abu daban da ka tura ko aka tura maka, duk dai za ka iya mai da su komi da komi. Gashi nan WhatsApp video, ga WhatsApp audio, gabaki ɗaya kowanne da kowanne za ka iya mai da shi ta cikin wannan gurin. Kamar yadda muka nuna yadda za ka dawo da bayananka da ka goge a waya duk daɗewan shi, misali wayar Android, kuma mun nuna duk yadda za ka dawo da wasu datas naka na WhatsApp, to bara mu nuna yaya za a yi ka dawo da su ɗin. To misali shine yanzu bara mu shiga photos. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na shiga photos. Yana scanning, gashi nan yayi scanning ɗin hoto 3,505. To kun ga wannan hotunan, ni hotuna na yanzu gabaki ɗaya ina tunanin ba su fi guda 50 ba ko dai 70 ko dai 100. To amma gashi nan yayi scanning ɗin sama da hotuna 3,300 da wani abu. Still yanzu haka in kana so ka ƙara binciko wasu hotuna wanda suka fi waɗannan daɗewa, za ka iya zuwa ka danna back ɗin wayarka. Gashi nan zai nuna maka deep scan, zai zurfafa searching ɗin hotunan da suka daɗe domin ya kawo maka su. Misali in ka danna, to gashi nan yana ƙara deep scanning ɗin, kuka kula gashi nan a ƙasa yana deep scanning. Gashi nan yana ƙara samo wasu daɗaɗɗun hotuna da aka taɓa amfani da su aka goge. To haka gurin document, kamar yadda kuke gani gashi nan gurin document. Yanzu daga zarar mun taɓa wajen document, gashi nan yayi scan complete, ya samo mana document guda 8. To kamar yadda kuke gani wannan document ɗin ni na ma manta da su, amma gashi nan ya binciko su. Na ma manta kwata-kwata ina da su ko amma san a wace waya ce na taɓa yin waɗannan document ba, amma gashi nan ya kawo min su. Kuma idan na zo na danna back ɗin wayana, zan iya yin deep scan, zan iya lalubo wasu document na daban. To yanzu kamar yadda kuke gani ga audio ma. Kun ga yanzu audio ya yi scan ɗin audio waɗanda aka taɓa gogewa, gashi nan guda 1,274. To haka zai maka duk searching ɗin da kake so. Sannan sai wani searching mai mahimmanci da za mu nuna yadda za a yi, misali na WhatsApp chat history. Kamar yadda kuke gani, mutane da dama suna so su dawo da chatting ɗinsu da suka taɓa yi a WhatsApp ko da daɗewa ko hotuna ko wasu abubuwa daban. Misali yanzu ka shiga WhatsApp chat history, daga zarar ka shiga gashi nan kamar yadda kuke gani akwai hotuna, ya yi scanning file kusan 2,352. To ga hotuna nan guda 1,168, ga videos nan guda 55, ga audio nan guda 1,129.
To, ga chat history na a ƙasa. To, daga zarar ka danna chat history ɗin nan, zai ce "We will send the download link to your email box." Za ka saka email ɗinka a wannan box ɗin kamar yadda kuke gani. Daga zarar ka sa email ɗinka ka tura musu, za su turo maka link wanda da ka taɓa link ɗin zai maka downloading ɗin wannan chat history, wanda daga zarar ka buɗe shi za ka ga duk chatting ɗin da aka taɓa gogewa. To, shine wannan hanya za ka tura musu email ɗinka domin su tura maka wannan download link. Mun gode da kasancewa da tashar DG Natech. Mu haɗa bidiyo na gaba. Sannan muna roƙon wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna all, saboda daga zarar mun sa bidiyo ya samu bidiyon kai tsaye. Mun gode.